Assalamu alaikum wa rahmatullah pioneers, barkanmu da wannan lokaci. So a wannan bidiyon na kawo mana update dangane da Pi Network. Kamar yadda kuke gani, idan ka shigo cikin mining application na Pi, zaka ga wannan saƙon ya fito gaban screen ɗinka, ana cewa "Confirm your migration", ma'ana ka tabbatar da migration ɗinka. A nan suka ce, "Confirm you have the passphrase to your wallet below." Okay, "Tap the button below to confirm this wallet." So suna cewa ka yi amfani da passphrase ɗinka domin ka tabbatar da cewa wannan wallet address ɗin shin naka ne ko ba naka ba. Kamar yadda kuka sani, akwai ƙorafe-ƙorafe da yake afkuwa dangane da Pi Network. Akwai mutane da yawa da aka yi musu sace musu passphrase ɗinsu. So wadda idan kuma an sace maka passphrase, za a iya shiga a ƙara creating ɗin wata wallet, wadda idan an tashi tura aka yi migrating ɗin Pi coins, waccar wallet sabuwar za a tura, wadda kai baka da iko kai accessing. So duba ga haka mutane suka yi ƙorafe-ƙorafe, Pi team suka duba suka yi resolving wannan issue. So kowa zai shiga ga nan a inda suka sa wannan "Confirm this wallet". Ok, kamar yadda kuke gani. So za ka shiga ka tabbatar, ga nan wallet address ɗin. In har ka tabbatar da ita ce a cikin mainnet checklist, wadda idan ka shiga option na uku za ka ga cewa akwai wallet address a gurin. So idan ka tabbatar da shi ne wannan, da duk ɗaya ne farkon harufan da kuma ƙarshe, ka tabbatar da haka ne, so sai ka yi confirming. So yadda kuma za ka yi confirming shine, in ka danna wannan button ɗin, ok, na "Confirm this wallet", zai kawo ka nan gurin. It means sun tura maka saƙo a email ɗinka. Suka ce a confirmation code has been sent to a wannan email address ɗin da kuke gani a ƙasa. So za su tura maka wasu code ne a email ɗinka, wadda idan ka shiga za ka yi verifying, ba wani wahala. Once idan ka yi verifying, zai zama kaman haka, kamar da kake gani: "Verification successfully. You have successfully verified your wallet. Your Pi reward will be migrated to this wallet address." So sun ce idan har yanzu ka kammala, ok, ka yi nasarar kammala tabbatar da wallet address ɗinka, wadda za a tura maka reward ɗinka na Pi idan an yi migration a wannan wallet ɗin. So sa'an nan kuma, misali idan ka yi mistake ne, za ka iya zuwa har ilau ka taɓa wannan "Made a mistake" domin ka ƙara gyarawa. So wannan abun yana da fa'ida sosai, duba ga cewa akwai ƙorafe-ƙorafe da Pi suka samu dangane da pioneers da yawa wanda an sace musu passphrase ɗinsu, an je an yi creating ɗin sabuwar wallet. Ok, sannan idan an yi musu migration, ba su da accessing da wannan Pi ɗin. Wadda suka sace su ne za su iya zuwa su yi amfani da wannan Pi ɗin, kai ka rasa shi. So shi yasa Pi suka kawo wannan features ɗin domin su tabbatar da cewa kowane pioneers da ya mining shi zai amfana da Pi tokens ɗinsa. So wannan shine update ɗin dangane da Pi Network da suka yi. So ka shiga ka tabbatar da cewa ka duba wannan ka tantance, musamman ga waɗanda ba a fara musu migration ba. Ok, wannan. So nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. So idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mu like, sannan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka kawo sabon update za ka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.